Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Duniyar Amurka, shirin da ke nazari kan wasu daga cikin labaran da suka fi ɗaukan hankali a Amurka a wannan mako. Sunana Mahmud Lalo. To, a cikin shirin za ku ji cewa James Biden, ƙani ga shugaban Amurka Joe Biden, ya bayar da bahasi a Majalisar Dokokin Amurka kan binciken yunkurin tsigewansa Biden. Tsohon shugaban Amurka Donald Trump da Nikki Haley na shirin karawa a zaɓen fidda gwani a jihar South Carolina yayin da suke neman tikitin tsayawa jam'iyyar Republican takara a zaɓen shugaban ƙasa da za a yi. Ƙungiyar Inter Miami da Messi yake takawa leda a gasar ƙwallon ƙafa ta MLS a nan Amurka ta fara wannan kakar wasa da ƙafar dama. Sai ku biyo mu a cikin shirin domin jin ƙarin bayani. Sunana Mahmud Lalo. Madalla. To, James Biden, ƙani ga shugaban Amurka Joe Biden, ya faɗa wa masu bincike a Majalisar Dokokin Amurka cewa shugaba Biden bai taɓa sa hannu a harkokin kasuwancin ahalin gidansa ba. James Biden ya bayyana hakan ne yayin da ya gurfana a gaban masu bincike a ginin majalisar na Capitol a ranar Laraba kan binciken da 'yan majalisar wakilai 'yan Republican ke jagoranta, wanda ke duba yiwuwar tsige shugaba Biden. Ganawar James Biden da masu binciken ya yi shine yunkuri na baya-bayan nan da ke nuna ƙoƙarin farfado da batun tsigewar yayin da ake ci gaba da tattaro bayanai kan hulɗar kasuwancin da ahalin Biden suka yi a ciki da wajen Amurka. Ko da yake a baya-bayan nan lamarin na fuskantar suka har daga wajen wasu 'yan Republican saboda rashin kwararan hujjoji da za su nuna Biden ya amfana ko ya sa hannu a wasu harkokin kasuwancin da ahalinsa ke yi, wanda hakan ya saba wa doka. To, a gobe Asabar za a gudanar da zaɓen fidda gwani na jam'iyyar Republican a jihar South Carolina, zaɓen da zai kawo Nikki Haley da tsohon shugaban Amurka Donald Trump gaba da gaba. Wata ɗaya kenan bayan da suka haɗu a jihar New Hampshire. Wannan zaɓe dai zai gudana ne a jihar Haley ta asali, jihar da ta mulka a matsayin gwamna har tsawon shekaru 6 kafin ta murabus a shekarar 2017 don zama jakadar Amurka a Majalisar Ɗinkin Duniya. Kuma shi Trump da za ta kara da shi a wannan zaɓe ne ya ba ta wancan mukami na jakada a wancan lokaci. To, yayin da a gefe guda Haley take tunƙaho cewa South Carolina jihar ta ce ta asali, shi ko Trump a ɗaya gefen gani yake jihar shi ma tasa ce domin yana da farin jini a wurin masu zaɓe, kuma tunga ce ga 'yan gani kasheninsa masu ra'ayin mazan jiya. Duk da cewa tana bayan Trump a wajen karbuwa a binciken jin ra'ayin jama'a da zaɓukan da aka yi na fidda gwani a wasu jihohi a baya, Haley ta ce sam ba za ta janye takararta ba a ƙoƙarin da take yi na neman tikitin tsayawa jam'iyyar ta Republican takara a zaɓen shugaban ƙasan da za a yi a watan Nuwamban bana.
South Carolina will vote on Saturday, but on Sunday, I'll still be running for president. I'm not going anywhere.
Trump da Haley dai su ne 'yan takara biyu kacal da suka rage a jerin masu neman tikitin jam'iyyar ta Republican. Idan muka leƙa fagen wasanni, ƙungiyar Inter Miami da Messi yake takawa leda a gasar ƙwallon ƙafa ta MLS a nan Amurka ta fara wannan kakar wasa da kafar dama. A daren Laraba, Miami ta lallasa Real Salt Lake da ci 2-1, inda Messi ya taimaka a duka ƙwallayen biyu da aka zira. 'Yan wasan Miami Robert Taylor da Diego Gomez ne suka zira ƙwallayen biyu bayan da Messi ya yi kutsa-kutsansa a tsakanin masu tsaron gidan Salt Lake. A watan Yunin bara, Messi ya sauya sheka daga PSG da ke wasa a gasar Ligue 1 a ƙasar Faransa zuwa ƙungiyar Inter Miami bayan da kwantiraginsa na shekaru 2 ya ƙare a can. To, duka-duka abin da ya sauka kenan a shirin na Duniyar Amurka na wannan mako. Mu kasance lafiya. Sunana Mahmud Lalo.